Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya soke dukkanin bukukuwan da ya shirya halarta a birnin Legas na Kirsimeti da sabuwar shekara domin alhinin mutanen da suka rasa rayukansu a Abuja da Anambra. Rundunar 'yan sanda a jihar Borno ta baza jami'anta 3,000 domin sanya idanu a yayin shagulgulan bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya sanar da soke wato ya sanar da ya sake tabbatar da cewar har yanzu matatar mai ta Fatakwal na kan aikin tace ɗanyen mai. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC reshen jihar Kano ta ja hankalin wato al'umma, musamman ma direbobi, da su sanya tare da sake bin wato dokokin tuƙi domin kiyaye afkuwar haɗura, musamman a ƙarshen shekara da kuma sabuwar shekara da za mu shiga. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Lahadi 20 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya soke dukkanin bukukuwan da ya shirya halarta na Kirsimeti na sabuwar shekara da aka tsara gudanarwa a jihar Legas a lokacin da yake hutu. Mai magana da yawun shugaban ƙasar wato mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar jiya Asabar. Onanuga ya ce shugaban ya ɗauki matakin ne bisa rasa rayukan mutane da aka samu a yayin rabon tallafin abinci a birnin tarayya Abuja da kuma jihar Anambra a jiya wato da kuma jihar Anambra. Sanarwar ta ce shugaba Bola Tinubu ya nuna rashin jin daɗinsa bisa faruwar lamarin, inda kuma ya buƙaci shugabanni da a ɗauki matakin dakatar da bukukuwan domin girmamawa ga waɗanda suka rasa rayukansu. Rundunar 'yan sanda a birnin tarayya Abuja ta tabbatar da mutuwar mutane 10 yayin da wasu suka jikkata a wajen karɓar tallafin abinci. Lamarin ya faru ne a safiyar jiya Asabar a cocin Holy Trinity Catholic Church da ke unguwar Maitama a birnin Abuja. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan a Abuja Josephine Adeh ta ce daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu ciki har da yara 4. Sannan mutane 8 sun kuma samu raunuka daban-daban yayin da aka kai su asibiti, inda aka sallami 4 daga cikinsu. Rahotanni dai sun ce an shirya gudanar da rabon tallafin abincin ne domin tallafawa marasa ƙarfi don ganin sun gudanar da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara a cikin sauƙi. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya musanta batun da ake yawo cewar kamfanin ya rufe matatar mai ta Fatakwal bayan dawowa da aikin matatar a kwanakin baya. Mai magana da yawun kamfanin Olufemi Soneye shi ne ya musanta batun a wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. Soneye ya ƙara da cewa tun bayan dawo da aikin matatar har kawo yanzu tana ci gaba da gudanar da aikin ta yadda ya kamata. Sanarwar ta ce tuni shirye-shiryen dakon mai na jiya daga kamfanin ke ci gaba da gudana. Soneye ya tabbatarwa da al'umma cewa rahotannin da ke yawo akan rufe matatar ba gaskiya ba ne, da ya buƙaci mutane da su yi watsi da batun. Gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya baiwa ma'aikatan jihar hutun kwanaki 7 domin gudanar da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Mrs. Koko Obiye ya ce Wato ita ce ta bayyana haka a cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya a ranar Juma'a. Kwamishiniyar ta ce hutun zai fara ne daga ranar 24 ga watan wato zuwa 30 ga watan Disamban nan. A cewar ta, hutun da gwamnatin jihar ta bayar bai shafi ma'aikatan lafiya na jihar ba, domin babu su a cikin waɗanda aka sanya a tsarin tafiya hutun. Masu kallo da sauraro, kai tsaye labaran rana kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira kuma aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 17 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma kai tsaye labaran kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 da 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRSC reshen jihar Kano ta buƙaci al'umma da su ci gaba da bin dokokin tuƙi domin tabbatar da nasara da suke samu wajen rage afkuwar haɗura a jihar. Mai magana da yawun hukumar Abdullahi Labaran shi ne ya bayyana haka yayin wata tattaunawa da aka yi da shi da gidan talabijin na Matashiya TV. Ya ce a cikin watanni 10 na shekarar 2024 a Najeriya an samu raguwar afkuwar haɗura da rayuka da ake rasawa da kaso 12.8 la'akari da watanni 10 na shekarar 2023 da ta gabata.
Da kaso 12.8.
Na'am.
Wannan shine abin da za mu iya tabbatarwa al'umma da sauransu. Kuma ba ƙaramar nasara ba ce. Domin abin da muke ma buƙata da kaso 5 muke son mu ga mun rage. To kuma sai aka samu har kaso 12.8. Wanda baya rasa nasaba da irin abubuwa da ya shigo da su na ci gaba, wanda a cikin wannan shekarar da aka samu sauyin shugabanci na wannan hukuma, wanda Allah ya bashi yake jagorantar wannan hukuma a halin yanzu, wanda ya shigo da karsashin kawo ci gaba da dama da sauransu. Haka ma ita kanta ita hukumar ta Kano za ka ga ta samu shugabanci kusan kashi 2 ko zuwa 3 a cikin wannan shekarar. To ita ma duk ta samu sauye-sauye da ci gaba a cikin wannan shekarar.
Ya ƙara da cewa a wannan lokaci na ƙarshen shekara Da ake samun ƙarin tafiye-tafiye, akwai buƙatar al'umma su ci gaba da kaucewa dukkanin hanyoyi da ke kaiwa ga afkuwar haɗura da ke sanya a rasa rayuka. Wato daga ciki akwai ɗaukar kaya da suka zarce ƙa'ida da kuma gudun wuce sa'a ko gwamutsa motar ɗaukar kaya da mutane. Abdullahi Labaran ya ce a yanzu an samu sauƙin gudun wuce sa'a, sai dai ba za su gaza wajen ganin sun ja hankalin mutane akan hakan ba. Sannan sun ƙara ƙaimi wajen ci gaba da ayyuka lungu da saƙo kuma dare da rana. Haka kuma hukumar na aikin samar da ofisoshi a ƙananan hukumomi na Najeriya domin ganin an ci gaba da samun ƙididdigar haɗura da ke faruwa da kuma ƙoƙarin bayar da agajin gaggawa a wuraren da aka samu afkuwar haɗuran. Rundunar 'yan sanda a jihar Borno ta baza jami'anta 3,000 domin sa ido a kan shagalin bikin Kirsimeti da sabuwar shekara ta bana. Kwamishinan 'yan sanda a jihar, Muhammad Yusuf, shi ne ya bayyana haka yayin ganawa da shugabannin ƙungiyar Kiristocin Arewa a Maiduguri, babban birnin jihar. A cewar kwamishinan, ganawar da suka yi ta mayar da hankali ne kan coci-coci da sauran wuraren ibada wajen ganin an ba su tsaro a yayin bukukuwan zagayowar sabuwar shekara da kuma Kirsimeti. Sannan su samar da yanayi da za su tabbatar da tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a yayin bukukuwan. Kwamishinan ya tabbatarwa da shugaban ƙungiyar Kiristocin cewar sun samar da isasshen tsaro a coci-coci da sauran wuraren ibada a dukkanin faɗin jihar. Sannan sun shirya daƙile duk wani yunƙuri da ka iya haifar da cikas ga zaman lafiya. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar Kiristocin Arewan ya yaba wa kwamishinan 'yan sandan bisa ayyukansu. Sannan ya sha alwashin baiwa hukumar dukkanin haɗin kan da ya dace domin ganin an cimma nasara a manufar da suka saka a gaba. A yanzu haka ƙarfe 12:21 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa muni lafiya.